An buƙaci gwamnatin tarayya da ta magance matsalar tattalin arziki da ƙasar nan ke fuskanta. Wannan kiran dai ya fito ne daga sarakuna guda biyu a jihar Kebbi, wanda suka haɗa da Mai Martaba Sarkin Gwandu Major General Muhammad Ilyasu Bashar tare da Sarkin Kabin Argungu Sama'ila Muhammad Mera. Yayin da sarakunan suka bayyana damuwarsu kan tashin farashin kayan masarufi a Najeriya. Sarakunan dai sun dage da cewa ya zama dole a samar da mafita da kuma manufofi da za su taimaka ainun wajen warware matsalolin tattalin arzikin da al'ummar ƙasar ke fuskanta. Sun kuma bayyana hakan ne a lokacin da suka karɓi baƙuncin coordinator hukumar hana fasa ƙwauri ta Najeriya mai kula da shiyar arewa maso yammacin Najeriya sashe na huɗu, Kolapo Oladige, a wata ziyarar ban girma da ya kai tare da tawagarsa a masarautun guda biyu, Abdullahi Fodiyo da ke masarautar Gwandu da kuma Fadar Kanta da ke Argungu. Sarkin Gwandu Major General Muhammad Ilyasu Bashar, wanda shine shugaban majalisar sarakunan jihar Kebbi, ya ce ci gaba da tashin farashin kayan abinci ya ƙara wa mutane wahala, don haka akwai buƙatar gwamnatin tarayya ta samar da magance wannan mugunyar musiba ta sata sani in taka ƙasa da 'yan ƙasar ke fuskanta. Sarkin ya kuma yaba wa hukumar ta kwastam a bisa namijin ƙoƙarin da take yi na yaƙi da matsalar fasa ƙwauri a jihar Kebbi da ma ƙasa baki ɗaya. Ya kuma yi gargaɗi ga hukumar da kada ta hana zirga-zirgar al'ummar jamhuriyar Nijar zuwa ƙasar nan, inda yake cewa ya zama dole hukumar ta magance matsalar fasa ƙwauri ta kuma ɗauki matakin gurfanar da duk wanda aka kama da laifi domin a hukunta shi, inda ya ƙara da cewa al'ummar jamhuriyar Nijar da arewacin Najeriya 'yan uwan juna ne. Kazalika sarkin ya shawarci al'ummomin biyu da su mai da hankali wurin zamantakewa da juna da kuma bin doka da oda domin samar da zaman lafiya a arewacin Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar baki ɗaya.
Closing border is a serious task, especially our border with Niger. They are our brothers and sisters. To try to prevent movement on a sister and a brother is a difficult task. But there is no doubt to check certain things is very essential.
Tun farko a nasa jawabi, shugaban tawagar haɗin gwiwar jami'an hukumar kwastam da ke kula da shiyar arewa maso yammacin Najeriya sashe na huɗu, Kola Oladige, ya ce ya zo fadar masarautun biyu ne domin neman alfarma haɗi da tabarruki yayin da yake ɗaukar jagorancin hukumar kwastam ta jihar Kebbi wajen magance ayyukan fasa ƙwauri a jihar. Kola ya kuma sanar da sarakunan cewa manyan laifuka uku ne ke bayar da gudunmawa a ƙalubalen tattalin arzikin da ake fuskanta a halin yanzu, wanda suka haɗa da rashin tsaro, sauyin yanayi da kuma fasa ƙwauri a Najeriya.
Of supply and demand. Then why? That's why we trace it to those three factors. Climate change, insecurity that is preventing farmers from producing paddy rice, for example, then pockets of smuggling on the claim that they want to go and sell in neighboring markets and make more money. This is not the period that you can make more money at the expense of Nigerians. You have to allow us to feed. And it's not only that, some of them will even take scarce foreign exchange to go and even smuggle in rice, foreign rice. You don't know how long they are producing. Even today, my operative was able to intercept a Toyota Carina with bags of rice, foreign rice, brought it in the border area, just like 3 hours ago. I think the press people will see it. So we are redoubled our efforts to ensure that the aspect of food security is secured, as being moved by the federal government of Nigeria through our agencies.
Ƙarshen wannan rahoto kenan. Yahaya Abubakar, IMS TV, daga jihar Kebbi a Najeriya.